Ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu kallazina kafaru, kada ku kasance kamar waɗanda suka kafirce. Wa qalu li ikhwanihim, suna gaya ma ƴan uwansu, idza darabu fil ardi aw kanu ghuzzan, lokacin da wata tafiya ta same su ko kuwa sun tafi yaƙi, sai suna cewa law kanu inda na ma matu, da dai waɗannan ƴan uwa namu suna tare da mu da ba su mutu ba, wa ma kutilu, kuma da ba a kashe su. Wannan kalma da suke faɗa ta zamanto wato hasara, daɗin baƙin ciki, hasaratan, daɗin baƙin ciki sai qulubihim, wanda ke cikin zukatansu. Wallahu yuhyi wa yumiitu, Allah shi ke rayawa kuma Allah shi yake kashewa. Wallahu bima ta'maluna basir, kuma Allah mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. Wala in qutiltum fi sabilillah.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون.
Wala in qutiltum fi sabilillah, kuma lalle da za a kashe kuma a hanyar Allah, ya zama ta dalilin jihadi kuka mutu, aw mutum, ko kuka mutu akan wannan hanya ta Allah, ko da ba kisan ku aka yi ba, matuƙar dai kun fita da nufin tafiya jihadi, la maghfiratun, lalle kuna samun wata gafaran Allah, min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un, wanda gafaran da za a samu da kuma rahama na Allah ya fi abin da waɗancan suka tara waɗanda ba su tafi jihadin ba. Wala in mutum aw
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Wala in mutum aw qutiltum, kuma lalle in kun mutu ko an kashe ku ta kowace hanya, in ma ta hanyar jihadi, in ma akan gadonka ne Allah ya amshi ranka a gida, la ila Allah tuhsharu, ga Allah dai ake tara ku, da wanda ya mutu a fagen fama da wanda ya mutu a gidansa, dukkan su dai makomansu ga Allah ne. Saboda haka babu wani damuwa dan an ce wani ya tafi yaƙi ya mutu. Ibnu Kasir, Allah madaukake masa rahama, in ka duba tafsirinsa suratu Ali Imran aya ta 156 zuwa aya ta 158, waɗannan ayoyin guda uku, yana cewa yanha ta'ala ibadahul mu'minin, Allah ya hana bayansa masu imani an mushabahatul kuffar, kada su kwaikwayi kafirai, fi i'tiqadihim al-fasid, ta wajen aqida na kafirai wanda aqidan nan ba ta da kyau. Wato waɗannan ayoyin da muka karanta, Allah yana hana mu kwaikwayon kafirai ga wata dangane da wata mummunar aqida. Addalli alaihi, abin da yake nuna mummunar aqidan nan shine abin da ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka tafi yaƙin Uhudu. Abdullah bin Ubay bin Salul, wani munafiki daga cikin munafikai da suka yi zamani da manzon Allah, wanda lokacin da za a tafi yaƙin Uhudu ɗin nan ya koma da sojoji kamar guda 300, yake cewa ba dalilin da zai sa su je su kashe kawunansu, suka ƙara kawo rauni ta sashin adadin musulmai da za su tafi yaƙin Uhud. To shi Abdullahi bin Ubay shine sai yana faɗa bayan an gama yaƙin Uhud, da yake mutane da yawa sun rasu, musamman musulman Madina da yawa sun yi shahada a yaƙin Uhud. Suna cewa laukanu indana ma matu wa ma qutilu. Kaga kenan waɗannan mutane da aka kashe su a yaƙin nan tare da Muhammadu, da ba su tafi yaƙin ba, da suna zaune a garin Madina, kaga da muna nan tare da su zuwa yanzu da ransu. Sun je sun yi asarar rayukansu. Shine Allah yake martani gare su. Allah maɗaukaki ya ce liyaj'ala zalika hasratan fi qulubihim, lallai Allah zai saka wannan aqidar tasu ta zamanto daɗin nadama, daɗin baƙin ciki a cikin zukatansu, saboda magana ce wadda ba ta da tasiri sannan ba ta da amfani. Shine Allah ya ce wallahu yuhyi wa yumiitu, Allah shi ke rayawa kuma Allah shi yake kashewa. Ibn Kathir ya ce wato abin da Allah ke nufi biyadihi al-khalq wa ilayhi yarji'u al-amr, halitta tana hannun Allah kuma al'amura suna komawa ne ga Allah. Wala Yahya ahadun wala yamutu illa bi mashi'atihi wa qudratihi, babu dan adam da yake rayuwa sai da izinin Allah, babu dan adam da yake mutuwa sai da izinin Allah. Wala yuzadu fi umri ahadin, Wala yunqasu minhu illa bi qada'ihi wa qadarihi. In ka ji an ce wane yayi tsawon rai, Allah ne ya hukunta. Wane bai daɗe ba a duniya ya mutu, Allah ne ya hukunta. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. Yana da kyau mu sani cewa kalmar hasratan, wato alhasara, ta zo cikin Alqur'ani wurare da yawa, amma duk inda ka ga kalma ta alhasara ta zo cikin Alqur'ani, fahiyar nadama, ma'anarta nadama, banda wannan aya da muka karanta ta suratu Ali Imran, aya ta 156. Ita ce kaɗai kalma ta alhasara da ta zo da ma'anar alhuzn, bakin ciki, ba ma'anar nadama take da shi ba, kamar yadda al-Imam Suyuti yake faɗa a littafinsa al-Itqan fi ulumil Qur'an, rahimahullahu ta'ala. Wato Allah maɗaukaki zai mayar da kalman da munafikai suke faɗa, da dai musulman nan ba su tafi jihadi ba, da muna tare da su suna dare yanzu. Sun tafi jihadi, shi yasa suka rasa rayukansu. Kaga wannan kalman ba ta da kyau, saboda haka sai Allah ya dora musu uquba saboda faɗanta. Don haka yake li yaj'al Allahu zalika hasratan fi qulubihim, lalle Allah zai saka wannan kalma sai ta zamo daɗin bakin ciki a zukatan munafikai, tunda har suka faɗa da wani bai tafi yaƙi ba da yana da rai, kenan suna faɗa da Allah. Da bai je yaƙi ba da yana da rai, ya aka kasancewa da yana da rai ɗin inda bai tafi yaƙin ba? Shine Allah yake martani yake to tunda sun faɗi kalman nan, to Allah ku sai ya sa kalman ta zama daɗin baƙin ciki a zukatansu. Saboda haka duk sa'ilin da suka zauna ta ya ce wani da yana da rai, kaga tunanin sa sai zo, sai zuciyarsu ta ɓaci, sai su ji ɓacin rai. Da a ce ba su faɗi wannan kalman ba, da Allah maɗaukaki bai sa musu wannan ukuba ba. Kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa, haka da Ibn Ashur ya faɗa a littafin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir, suratu Ali Imran, mujalladi na shafin 146, yana cewa tahzirun min al-aud ila mukhalafati aqaid al-mushrikeen. Allah yana gargaɗin mu ne kada mu kutsa muna ɗiban aqidu na munafikai na kafirai, saboda munafikai da kafirai da mushrikai duk aqida su guda ce, ba su tare da Allah. Wa bayanun lisu'i aqibati tilka al-aqaid fi dunya aidan. Sannan duk mutumin da ke ɗaukan aqida na kafirai, al'adarsu, to yana samun ukuba tun daga duniya kafin ma a je lahira. Shi yasa Allah yake zai musu ukuba akan wannan kalma da suka faɗa, wanda Ibn Kasir, in ka duba kamar da muka faɗa a tafsirinsa, yana fassara wannan aya ta 156 ta suratu Ali Imran, ya kawo hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari. Jabir yana ba da labari ya ce nazalat hadhihi al-ayatu fi Abdullah bin Ubay bin Salul. Allah ya saukar da wannan ayar ne a dalilin shugaban munafikai Abdullah bin Ubay bin Salul. Kana yu'aribu al-qadar, ya faɗi wannan magana saboda wato ya yi faɗa da kaddara, bai yadda kenan akwai kaddara ba. Ashe sai yana cewa walau sami'u min mashuratina alaihim fil qu'udi, waɗanda suka mutu da Muhammadu a filin Uhudu, lokacin da muka ce mu koma a bar wannan faɗa ba da mu za a yi ba, sai na dawo da mutum 300, da suna cikin 300 nan da muka dawo, ma kutilu ma man kutila, da ba a kashe su tare da waɗanda aka kashe ba. Kaga kamar kenan yana nuna sun yi kuskure har da suka yarda aka yi yaƙin Uhudu tare da su. Waɗannan ayoyi da muka karanta, kaga kenan Allah yana hana mu mu musulmai mu aikata irin abin da munafiki ya aikata ko kuma irin abin da kafiri ya aikata, matuƙar wannan abin ba shi da kyau. A nan Allah ya hana mu faɗan magana irin wacce munafikai suka faɗa. Shi yasa Allah yake ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kaga kiran mu ake yi, da aka kira mu sai aka ce la takunu kal ladina kafaru, kada ku zama kaman kafiran nan, kar ku zama kaman kafiran nan. Me kafiran suka yi? Sai Allah ya gaya mana sun ce law kanu indana ma matu wa ma qutilu, da dai wane yana nan bai tafi yaƙi ba da bai mutu ba. To abinda ake so a nuna maka shine kada musulmai ku yi amfani da kalmar lau, da dai abu kaza, da abu kaza bai faru ba. To wannan kalma ta da dai din kada a same shi a bakunan ku musulmai. Abinda Allah ke nufi kenan. Shi yasa ya kira mu da cewa ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina kafaru, Kar ku zama kamar waɗannan kafirai. Me suka yi? Allah ya saboda sun ce law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Don haka abinda ayoyin nan suke karantar da mu shine babu kyau musulmi ya ringa mu'amala da kalmar lau, da dai abu kaza, da kaza ne zai faru. To wannan da dai din Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana cikin wannan aya, kuma ya dace da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inda manzon Allah ke cewa al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mumini mai kuzari, mai kwazo, Allah ya fi son shi akan mumini wanda ke rago ne, mai rauni, mai son jiki, in ji Annabi Muhammad. Musulmai ne guda biyu, muminai ne guda biyu. Ashe sa Annabi ya ce muminai saboda akan samu rago amma kuma mumini ne. Rago ne, ba shi da abin nan ƙarfi, ba shi da kuzari, ba shi da ƙoƙari, amma kuma duk da haka mumini ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin muminai guda biyu, da wannan mumini mai kuzari, mai kazar kazar, mai ƙoƙari, duk abin da aka tashi zai yi shi da ƙarfin jiki, da wancan mumini wanda ke rago ne mai son jiki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi son wancan muminin mai kuzari, in ji manzon Allah. Duk da yake dukkan su suna da imani. Sai manzon Allah yake wa fi kulli khair, dukkan wani alkhairi game da rayuwa ta duniya ko ta lahira, ihris ala ma yanfa'uka, ka dage kana ƙoƙari na samun abin da zai amfane ka in ma a nan duniya ko kuma lahira. Kamar manzon Allah yana cewa bai kamata musulmi ya zamanto rago ba, abin da duk ya zamanto za a samu amfani in ma na duniya ko amfanin kiyama, ya kamata a samu musulmi ya dage wajen neman shi. Manzon Allah yana karantar da mu yadda za mu yi mu'amala ta rayuwa. Sai manzon Allah ya ce wasta'in billah. Amma duk da haka lokacin da kake ƙoƙarin neman abin da zai amfane ka na duniya ko na lahira, ka riƙa neman taimakon Allah. Kenan a sa addu'a, ana roƙo. Wala ta'jab, kada ka gaza, ka dage yanda kowa ke dagewa saboda ya samu wannan abin, kai ma ka dage. Amma duk da dagewanka ka riƙa neman taimakon Allah, kana addu'a, kaga ka dage, ka hada da addu'a, sannan kana neman alkhairi. Manzon Allah yake fa in asabaka shay'un, to idan wani abu ya same ka akan wannan hanya kana ƙoƙari, sai ga wani abu mara kyau sai ya zo ya same ka, fala taqul, a daidai wannan lokaci kada a samu kana cewa law anni fa'altu kaza wa kaza, da na yi kaza da kaza, da kaza da kaza ne ya faru. Walakin sai manzon Allah yake abin da ake so da kai ka ce qaddara Allah wa ma sha'a fa'ala. Allah shi ya nufa, abin da Allah ya ga dama shi yake aukuwa. Manzon Allah yake fa inna law, don kalmar dadai ɗin nan, kalmar nan ta dadai, taftahu amala shaytan, tana buɗe aikin shaytan, saboda za ta buɗe maka kofofi da dama na sharri. Hadisin yana cikin al-Musnad al-Imam Ahmad da Sahih Muslim, hadisi na 2664, da kuma as-Sunan al-Kubra na al-Imam an-Nasa'i, ka duba Sahih al-Jami' as-Saghir, hadisi na 6650. Babu shakka hadisi ne ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ga hadisi kuma ga aya, ya ayyuhallazina amanu la takunu kallazina kafaru. Me suka yi? Suna cewa law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Kalmar law ita ce ba a son ku yi amfani da ita. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi yana cewa fa inna law taftahu amala shaytan. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu'amala da kalma ta law? Me yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana mu mu'amala da kalma ta law? Saboda tana kai mutum ga al-ittikalu ala sababi duna musabbab. Za a waye gari ka koma dogaro da sababi, ba ka dogaro da mai sababin. Idan dai za ka koma mu'amala da kalmar dadai, to babu shakka imaninka zai koma kan sababi, akan imaninka ya tabbata yana kan mai sababi, wanda mai sababi shine Allah. Wato asbab shine hanyar da ka bi saboda ka cimma wata buƙata, al-musabbab kuma wanda shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Alal misali, kamar magani, da dai Panadol na sha ba Phensic ba, da na warke. A kenan ka koma ta dogaro da me? Da sababi a maimakon dogaro da al-musabbab wanda shine Allah. A don haka idan ka sha Panadol, tunda an sani da Panadol da Phensic duk suna magani, da ka sha Panadol ka yi ƙoƙari, domin abin da ake so da kai lokacin da baka da lafiya ka nemi magani.
Ka kuma nemi maganin, ka kuma sha, kuma an sani maganin da ka sha yana an akan samu lafiya in an sha irinsa, da ka sha din sai baka samu lafiya ba. Manzo Allah yake to ka gama naka ƙoƙarin, sauran na Allah ne. Kar ka ce da dai wancan magani na sha da na warke. Allah ya ce a walakin qul qaddara Allah, kace haka Allah ya nufa. Don akwai waɗanda za su sha Panadol ba zai musu magani ba, saboda Allah ya nufa ba kowaye Panadol din zai masa magani ba. Wa ma sha'a fa'ala, kuma abin da Allah ya nufa shi yake aukuwa. Don haka dogaro da sababi yana da hadari, yana kai mutum ga kafirci. Shi yasa Allah da ya tashi kiran mu sai yake ya ayyuhal ladina amanu, don in ba ku yi ba ƙarshen ta wannan siffa ta imani za ku rabu da ita. Don kana gani kamar abu mai sauƙi ne, to amma a wajen Allah yana da girma. Shi yasa aka samu aya ta Alqur'ani, aka samu hadisin manzon Allah. In ka duba littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Majmu'u Fatawa, mujallad na 8, shafin 392, yana cewa i'tiqadu ta'sir al-asbab ala al-istiqlal dukhulun fi dhalal. Ka kudurta cewa wani sababi yana iya tasiri ko da babu gudunmawar Allah, wato alal istiqlal. In an ce alal istiqlal, ko da a ce baka faɗi haka din ba, amma imaninka ya ta'allaka akan sababin gaba ɗaya, shine alal istiqlal. Misali, ka dogara ne gaba ɗaya kawai akan magani ke bawa mutum lafiya. Kaga kenan babu ruwan kama da tunanin akwai wato wani tasiri wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke da damar ya saka wa magani kafin maganin nan ya ba da ya samu sauƙi a jikinsa. Ka koma yarda da cewa wannan magani shi da kaɗai yake ba da sauƙi, ko da baka faɗa da harshe ba, domin ɗabi'ar mutum tana iya nunawa. Ya riga ya sadaukar da kansa akan cewa maganin nan shi yake ba da lafiya. Saboda haka in ana batun ya samu rashin lafiya, baya ma kawo Allah a cikin tunanin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake gaya mana cewa ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah, kayi ƙoƙarin neman abin da zai amfane ka, na'am, nemi magani ka sha, amma duk da haka manzon Allah ya ce ne wasta'in billah, maganin kadai ba zai tasiri ba sai ka hada da ne neman taimakon Allah. Idan ka hada da neman taimakon Allah, wala ta'zar, kar ka gaza. Wannan magani ka sha, wancan ma ka nemo, in ba laifi ba ne ka hada a sha wancan ma ka. Idan ka gama shan magungunan sai zaman to babu sauƙi. Manzon Allah yake fala taqul law anni fa'altu kaza wa kaza kana kaza wa kaza. Kar ka yadda ka ce da magani kaza na sha to da na samu sauƙi. Manzon Allah yake domin cewar da dai kaza, babu shakka yana buɗe kofan, yana buɗe aiki na shedan. Shi yasa Sheikhul Islam ya ce ka ta'allaka da sababi kadai banda al-musabbab dukhulun fi dalal, wannan babu shakka shiga cikin bata ne. Allah shi kare mu. Wato kamar misalin da muka ba da na mutumin da ya dogara da magani kadai, wa hakaza adamu i'tibar bihi khata'un, kamar yadda malamai suke cewa. To kuma ana samun kuskure ta fuskoki guda biyu: wanda ya ta'allaka zuciyarsa akan sababi kadai yana kaiwa ga bata kenan, ana nufin yana iya ma fita musulunci, Allah shi kare mu. Wanda kuma ya kauda kai ga sababi gaba ɗaya, shi ma kuma ya fada cikin bata din har yanzu. Kenan dole ka yarda akwai sababi, sannan kuma kada ka dogara da sababi. A wannan akan haka ne Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi magana mai tsawo cikin littafin sa Madarij Salikin, mujallad na 3, shafi na 499, ya ce fal iltifatu ila al-asbabi barban, kawai ga sababi yana zuwa kamar kashi biyu: ahaduhuma, na farkon su shirka ce, wal akhar, na biyu, ubudiyyatun wa tauhidun, abu ne wanda ake so musulmi yayi. Wato kallon sababi yana da nau'i biyu. In ka kalli sababi akan cewa shi yake tasiri shi kadai, to babu shakka bata ne, shirka ce, abin da manzon Allah ya hana muke nan, ayar Alqur'ani ta hana. Amma ka kalli sababi ka kuma yi amfani da sababi kamar da shari'a ta karantar, wannan ibada ce, ana ma baka lada a kai. Don haka idan mutum ya sayo magani ya sha, wato kamar ibada yake wa Allah, tunda manzon Allah ya karantar da mu a sha magani. Allah ya sa mun gane. Amma kuma idan mutum ya dogara da cewa maganin nan ne zai bashi lafiya, sai ya bar addinin musulunci, ya zama kafiri. Don haka kenan ya ɗauki aikin Allah ya ba ma sababi, ya ɗauki aikin almusabbibu ya ba ma Asbab idan mutum yayi haka shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce wannan shirka ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa shirku an ya'tamida alaiha wa yatma inna ilaiha. Shirka ita ce mutum ya dogara da sababi, sannan kuma ya zamanto ya natsu da sababin, ya dogara ba zai samu lafiya ba sai ya sha wannan magani, sannan kuma ya samu nutsuwa maganin nan a dalilin sai warke. To wannan haramun ne, wanda in ka lura mutane da yawa an shiga hadari dangane da wannan, saboda galibin jama'a sun mai da tawakkalinsu akan magani ba Allah ba. Wanda abin da Ibn Qayyim al-Jawziyya yake faɗa kenan, wa ya'taqidu annaha bi dhatiha muhassilatun lil maqsud. Musulmi a wayi gari yana kudurta cewa magani shi ke samar masa abin da ake nema, wato na waraka. Sai ce fa huwa mu'ribun an sababi laha, ya kau da kai ga ainihin wato wanda ke sababin maganin, wa yaj'alu nazarahu wa iltifatuhu maksuran alaiha, baya tunanin cewa akwai wani wanda ya sa tasiri wa maganin, shi maganin kadai ya ɗauka ya bashi lafiya, baya mayar da wato warakar da ya samu ga wanda ya halicci maganin kuma wanda ya tsara maganin ya bashi tasiri. Don haka kenan aikin yana da kyau ka yarda da magani, sannan kuma haramun ne ka dogara da shi wannan maganin. Yace wa qiyamun biha wa ada'in li haqqi al-ubudiyyah fiha wa izaliha manazilaha, fa hadha al-iltifatu ubudiyyah wa tauhid. Yace wa amma in iltafata ilaiha iltifata imtithali, amma misali lokacin da rashin lafiya ya same ka sai ka waiga ina magani, me yasa zaka sha magani? Saboda manzo Allah ya karantar, sahabbai sun sha, addinin musulunci bai hana ba, kuma in aka sha za a samu lafiya. Saboda haka sai ka nemi maganin nan ka sha, saboda in ka sha maganin Allah Tabaraka wa ta'ala yana sanya albarka da dama a dalilin haka, tana samun lafiya a dalilin magani. Kaga ka samu lafiya a dalilin samun lafiyanka, ƴaƴanka za su samu abin da za su ci a gida, don in ka mutu sun shiga wani hali, matanka za su samu rufin asiri, makwabtanka za su amfana da kai, duk a dalilin ka samu lafiya. In ka samu lafiya, likitan da ya baka maganin shi ma Allah zai rubuta mishi nashi kaso na lada, wanda ya zauna ya tsara maganin in dai musulmi ne, don ka'idar samun lada a lahira kenan, shi ma yana da nashi kaso na lada. Kaga duka ibada ce ake yi, kowa yana samun kaso na alheri. Sai ka tuna ya kamata in sha magani saboda abubuwan nan da yawa, sai ka ɗauki magani sai ka sha. Ibn al-Qayyim ya ce wa qiyamun biha wa ada'in li haqqil ubudiyyati fiha, ka sha magani saboda tsaida hakkoki na ibada da ke tare da magani, wa inzaliha manazilaha, fa hadha al-iltifa, komawa da kai ka sha maganin nan, ya ce ubudiyyatu na tauhid, bautan Allah kake, sannan kuma kana kaɗai ta Allah ne. Iz lam yashghalhu an al-iltifati ila al-musabbib, duk da tunda an samu lokacin da ka koma ka sha maganin, maganin nan bai raba ka da tunanin Allah shi ya warkar da kai ba, ba shi maganin ba. Wa amma mahauha an takuna asbaban, ya ce to misali ka ce sai kuma baka yarda akwai sababi ba a duniya, baka yarda akwai sababi ba. Idan maganar kashi biyu ne, ka yarda akwai sababi amma kar ka dogara da sababin, ka dogara da mai sababin. Sannan kuma illa ta biyu, ka ki yarda ma akwai sababi, dan akwai mutumin da bai yarda ma akwai sababi ba, saboda haka zai zauna haka ba ruwansa da shan magani, Allah zai warkar, shi yana zaune kawai Allah ya warkar. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wanda ya shafe la'akari da sababi ya goge shi, ya ce bai yarda akwai sababi ba, faqadhun fil aqli wal hiss wal fitra. Wannan yana da rauni, yana da illa ta kwakwalwansa, sannan ma a al'adance da an ga mutum aka cewa da ya ce shi bai shan magani, a ce a wannan kan da sauran shi ba zai sha magani ba, ta ko zai mutu ko? Saboda duk wani mai hankali ya san magani yana da amfani ga ɗan adam. Ibn al-Qayyim ya ce fa in a'raba anha bil kulliyya, idan mutum ya kauda kai ga sababi gaba ɗaya, kamar misali ya ce babu ruwansa da sababi, babu ruwansa da shan magani, ya ce kana zalika qadhan fi shar'i, nan ma yana zama illa, kamar yana aibanta shari'ar Allah, saboda shari'ar musulunci ta yi bayanin a sha wa ibtalan lahu, kamar yana faɗa ne da addinin Allah idan ya ce shi ba zai sha ba. Wa haqiqatu tawakkul, don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce abin da ake ce ma tawakkali ga Allah haƙiƙanin sa na ɗaya al-qiyam bil asbab, ka tsaida sabubba, ka tsaida sabubba. Idan an ce ka tsaida sabubba ana nufin ka yarda akwai hanyar cimma buƙata. Hanyar cimma buƙata ita ce ake nufi sababi.
Kamar misali ta wajen rashin lafiya, wace hanya ce za ka bi ka cimma buƙatar ka? Magani ko? To wannan shi ake cewa asbab na ɗaya. In kana son ka zama mai tawakkali na haƙiƙa ga Allah, ya zama to an same ka ka yarda akwai sababi, kenan ka yarda za a sha magani. Na biyu, wal i'timadu bil qalbi ala al musabbib. Zuciyarka kar ta dogara ga wannan magani, zuciyarka ya zama to ta dogara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa i'tiqadu annaha bi yadihi, ka yarda maganin na hannun Allah. Fa in sha'a mana'aha ittiba'aha, in Allah ya ga dama zai hana maganin yayi tasirin da aka san maganin yana yi. Wa in sha'a ja'alaha muqtabiyatun li ziddi ahkamiha, in Allah ya ga dama zai canza ma tsarin da ɗan adam ya san wannan maganin aka san shi da shi. Kamar misali, kai ka sani in mutum ya ɗebi ruwa ya sha zai samu lafiya ko? In Allah ya ga dama in ka ɗebi ruwa ka sha sai ka mutu. Kaga Allah yana iya canza ma yanda ɗan adam ya san cewa sababi yake. Kai ka sani idan an hau mota za ta kai mutum inda yake buƙata, kuma motar idan an hau sai Allah ya canza manufarta sai ta kashe mutumin, a maimakon ta biya mar buƙata sai ta kashe shi. Saboda haka Allah shine wanda yake tasiri masababba, amma sababi shi kadai bai da tasiri. Wato kafin ka zamanto mai cikakken tawakkali ga Allah, dole sai ka yarda da wannan. Sai ya ce fal muwahhidul mutawakkil, wanda ya kadaita Allah ya dogara ga Allah, la yaltafitu ila al-asbab, baya waigawa ga sabubba. Wato zai yi amfani da su amma baya ma ɗaukar cewa sababin nan a dalilin sa mutum ya tuna mun sauƙi. Don haka shi idan aka ba shi magani, wannan magani na ciwon kai ne, ya ce an tabbatar yana maganin ciwon kai, baya ba wannan tambaya, ya ɗauka maganin ciwon kai to alhamdulillah ya sha, saboda ya sani da maganin da aka yi shi a Najeriya da wanda aka yi shi a Turai da wanda aka yi shi a ƙasar Amurka dukkan su ba su da tasiri sai da izinin Allah. Don haka kenan wato dogaransa yana da ainihin al-musabbibu la ala sababi, yana ya dogara ne ga wanda yayi sababin, ba wato shi kansa sababin ba. Yani annahu la yatma'innu ilaiha wa la yarjuha wa la yakhafuha, baya fatan ya cimma wani alheri wai saboda an ce magani kaza ne bai dame shi ba, sannan kuma baya tsoro wannan magani zai iya masa illa saboda an ce maganin kasan waje ne, matuƙar ba an samu shaida ba ne akai, saboda ya san cewa tasirin maganin yana wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Fala yarkanu ilaiha wa la yaltafitu ilaiha, bi ma'ana annahu la yusqituha, ba zai ki amfani da magani ba, wala yuhmiluha wa yulgiha. Zai amfani da magani, kaga kenan bai yi jifa da shi ba, amma kuma bai dogara da maganin ba. Bal yakunu qa'iman biha multafitan ilaiha naziran ila musabbibiha. Da zaran buƙata ta taso, idan tafiya ce ta same shi zai je Kano, ya san Allah zai kai mutum Kano, amma Allah ya sa sababin zuwa Kano. Me sababin zuwa Kano shine ka hau hanya ko? Akwai abubuwan da za su sauke ma tafiya zuwa Kano, keke ne, mashin ne, amalanke ne, jaki ne ko? To sai ya ce tunda zan tafi Kano bari je tashan mota, kaga ya ɗau hanyar sababi. To amma zuciyarsa ba ta kan motan, tana ga Allah. Saboda haka ko da jaki ne ya samu shi bai da karayar zuciya, saboda ya san dai Allah shi zai kai mutum Kano, ba abin hawan da ka hau ba ko. Dan kana iya a hawa abin hawa mai gudun tiya ya zamanto ka tafi ƙarfe 3 ƙarfe 4 ka musu kafin ka isa Kaduna, shi kuwa mai jakin nan bayan kwana 7 ya isa Kano. Da kai da wanda ya hau mota, waye ya ci riba tafiya? Wanda ya tafi Kano a bayan kwana 7 ya ci riba, wannan ko da ya mutu bayan awa 1 ko awa 2 da tashi. Saboda haka buƙatar ka ita ce sababi, sannan dogaronka mai sababi. Wanda ita ce aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Rashin hakan shi yake zama na kasu ga aqidar mutum. Abinda munafikai suke faɗa, da waɗannan ba su bar gari ba da ba su mutu ba. Me ake nuna maka a nan? Munafiki ya ɗauka mutuwa tana ga yaƙi. Yaƙi babu shakka sababi ne, ba shi ne al-musabbib ba. Sau da yawa mutum kan tafi yaƙi ya dawo da ransa. Saboda haka yaƙi sababi ne na mutuwa, amma ba shi ne ainihin mai sababin mutuwan ba. Don haka shi munafiki da kuma kafiri yana ganin a'a, bai dogara da wani Allah ba, wanda duk ya kai kansa yaƙi to ya kai kanshi mutuwa. Saboda haka yasa suke cewa da ba su je yaƙi ba da ba su mutu ba. Kaga kenan ba su yarda ma akwai tasirin Allah ta wajen ɗaukar ran bawa ba, ko da a ce akwai yaƙi. Allah ya sa muna fahimta. Wannan dalili yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake kada mu yi koyi da su, saboda faɗan wannan magana kamar ƙwace hakkin Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Allah shi yake da iko, wato wani abu ne wanda ya shafi ilimi na kaddara, Allah shi yake da ikon sarrafa al'amura, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya sabubba. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Allah ke kashewa, Allah ke rayawa, amma Allah ya sa sababin yadda za a samu rai, Allah ya sa sababin yadda za a samu mutuwa. Allah ya sa mun gane. To kada ka dogara da sababin, ka dogara da al-musabbib, sannan kuma kada ka yi watsi da shi kansa sababi. Wannan dalili yasa Ibn Qayyim al-Jawziyya yayi magana mai tsawo a cikin littafin nasa da ake kira Madarijus Salikin, yana fassara hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qayyim ya ce wa qad jama'a an-nabiyyu baina hadain al-aslayn, Annabi ya hada asali guda biyu ɗin nan cikin hadisin nan guda, wato karkaki amfani da sababi. Shi ne ya ce ihris ala ma yanfa'uka. Manzo Allah ya ce ka dage kai ƙoƙarin neman abin da zai amfane ka a duniya da lahira. Ai an san Allah ke ciyarwa, Allah ke shayarwa ko? Amma me yasa za mu tashi mu je mu nemi aiki, sana'a? Mun san Allah zai ciyar da mu ko da ba mu je mun kama aikin ba. Me yasa muke aikin? Saboda idan ka ki zuwa aikin kace Allah ya ciyar da kai, ka yi watsi da sababi. Allah ya sa mun gane. Manzon Allah ya ce ihris ala ma yanfa'uka, ka dage kai ƙoƙari wajen neman abin da zai amfane ka. Kenan ka yi riko da sababi. Amma kuma duk da haka manzon Allah sai ya ce wasta in billah, in ka riƙe sababin kai ta neman taimakon Allah, saboda ba sharadi ba ne sababin da ka riƙe ya baka abin da kake nema. Ba sharadi ba ne don kana da ƙarfi shikenan kawai ka ɗauki fatanya ka shiga daji zaka je gona a ce ka fi kowa noma a gari. Haka ne ko? Ashe don kana riƙe da sababi baya zama wani dalili na cewa zaka cimma buƙatar ka. Wannan dalilin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasta in billah, ka riƙa neman taimakon Allah. Kuma dan ka ga wani bai samu ba, manzon Allah ya ce wala ta'jal, kar wannan ya saka gaza, saboda dama ba wai sababin da ka riƙe ne yake ba wa mutum ba. Zaka samu wani da shigansa harka na tuƙi sai Allah ya buɗa mai, wani da shigansa harka ta noma sai Allah ya sa mai albarka. Amma kafin ya shiga akwai wanda ya fi shekara 50 yana noma a garin, Allah Tabaraka wa ta'ala bai taɓa bashi buhu 10 a shekara ba. Don haka don wani bai samu ba kar ya zamanto zai zama dalilin da zai sa kai ka gaza ma wannan hanyar da ka riƙe na cimma buƙatar ka. Sannan sai ya ce masa idan ka gama ƙoƙari, dama manomi ana buƙatar ya zama yana da gona, to ka nema. Manomi ana buƙatar ya zama yana da fatanya, ka nema. Manomi ya kamata a ce yana tafiya noman, kana zuwa kana yi. Ya kamata a ce ka ɗebi iri ka tafi da shi gona, duk ka yi. Amma bayan an gama gaba ɗaya sai gonar ba ta yi amfani ba. Manzo Allah ya ce wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza wa kaza kana kaza wa kaza. Bayan ka gama duk abin da ake son ka yi, sai wani abu mara kyau ya same ka, kar ka ce da a ce na hada da tiraktoci ne na gwamnati, ai kaga gonar da bata lalace ba. Da a ce takin nan na ƙasar waje ne nemo, da a ce na hada da taki irin na juji da sauransu, ko da a ce, to wannan kalmar da a ce din bala'i ne gare ka. Saboda dai asarar ta riga ta faru, ko ka dai riga ka yi asaran amfanin gonanka, kuma wannan kalma ta da a ce kaza da a ce kaza ba za ta gyara ba. Saboda haka manzon Allah yake umurtan musulmi yayi riko da sababi wal isti'anatu bil musabbib, amma taimakon ya nema wajen al musabbib wanda shine Allah. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi magana mai tsawo a cikin littafin sa al-Istiqama, mujallal na farko shafi na 176, yana cewa fal asbab allati min al-ibadi, sababi yana gabawa, bal wa min ghairihim laysat mujibati. Wato sababi gaba ɗaya ba tilas ba ne ya biya maka buƙata, la li amri dunya, ko da ta al'amarin duniya, wala li amri akhirah, kuma ko da ta al'amari na lahira. Sababi kadai baya sa ka cimma wata buƙatar ka ta duniya ko kuma ta lahira, shi kadai ba zai yi ba. Kuma hatta ayyuka na al'amura na addini, kamar misali wanda kaga yana sallah, ana azumi, ana zakka, me ake yi? Ana ƙoƙari ne a samu lahira ko? To don kana sallah kowane dare, don kana azumi a kullum babu fashi, don kana fidda zakka, don kai ne mutumin da ya fi ibada a garin, waɗannan sabubba duk ka riƙe ba sharaɗi ba ne a lahira ka shiga aljanna. Don sababi kawai ka riƙe, akwai mai sababin shine Allah. Don haka lokacin da kake sallah sai kuma ka koma ga Allah, Allah wannan sallar ta karɓa, don baka tabbata ba ko Allah ya karɓa, ba sharadi ba ne don kayi sallah kuma Allah ya karɓa.
A haka na kuma ba sharadi ba ne don kayi azumin Allah ya karɓa. Saboda haka idan kayi aiki na duniya ko na lahira, zuciyarka ya zama to ta ta'allaka ne ga Allah ba sababi ba. Abinda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa, la li amri dunya wa la li amri al-akhirah, bal qad yakunu la budda minha. Na'am, dole sai an yi kafin a samu, don dole ka tashi ka yi sana'a kafin ka samu kuɗi, dole ne. Sannan in lahiran ne, dole ka tashi ka yi aiki kafin ka samu lada. Kaga kenan baka isa ka ce ni bari zauna kawai ba ruwa na da sallah da azumi, a lahira kuma sai shiga aljanna, ba zai yi ba. Don Allah ya shar'anta amfani da sababi. Sababin samun lahira shine sallan, azumin, zakkan, ayyukan ƙwarai. Don haka in ka ce ba za ka bi sababi ba, ka bata. Sannan in ka bi sababin, ka dogara da sababin, nan ma ka bata. Kaga abubuwa guda biyu ɗin. Don haka manzon Allah duk ya karantar da mu cikin hadisi guda: ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Kai ta ƙoƙari neman abin da zai amfane ka nan duniya ko lahira, amma ya zama to taimakon kana nema ne wajen Allah. Wa min umurin ukhra min fadlillahi wa rahmatihi kharija an qudratil abdi, wa min thumma mujibun illa mashi'atullah, fama sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun. Don haka Sheikhul Islam ya ce ƙarshen al'amari dangane da aqida ta Ahlus sunna ta sashin kaddara shine musulmi ya sa a zuciyansa babu wani abu da ke iya aukuwa sai da yardan Allah, sai da izinin Allah. Abinda Allah ya yi izini shi yake aukuwa, abin da Allah bai yi izinin sa wallahi ba zai auku ba. Za ka samu wasu sun yi riko da wannan sababi sun ci sa'a, wasu kuma sun yi riko da sababin ba su ci sa'a ba. Wannan shi ke nuna maka cewa ashe ba sababin ba ne yake ba wa ɗan adam. Don haka yake magana akan yana cewa wa ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun, wa kullu zalika qad bayyanahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Haka cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 8, shafi na 70, Sheikhul Islam ya ce majarradul asbabi, sababi kadai don ka riƙe shi, la yujibu husul al-musabbab, baya samar maka abin da kake nema. Al-musabbab, abin da aka sababta. Fa innal madara, ya ba da misali, ya ce kamar misali ga ruwan sama ya sauko, idan nazala, bayan ruwan sama ya sauko, wa bazara habba, manomi ya tafi gona ya yi huda, ya zuba wato iri, ya shuka. Sheikhul Islam ya ce lam yakun zalika kafiyan fi husulil nabati. Duk da haka dai ba a gama aikin da zai sa wannan irin ya fitar da amfani ba, saboda abubuwan suna da yawa. Akwai wanda kai ne za ka yi, akwai wanda kuma wasu abubuwa ne daban can suke yi, a Allah ke sarrafawa, wanda kai baka ma sani ba. Iyaka kai kana ganin ka iya noma, ka tafi ka wuni a gona, ka yi ta huda ko ka yi ta kartan ƙasa, ko ka ɗebo taki ka zuba, ko ka nemo tiraktoci, ko ka tafila, ko manoma an maka aiki, to ka yi naka. Da ka binne ƙwayar ka tafi, me ke faruwa da ƙwayar a ƙarƙashin ƙasa baka sani ba. Akwai abubuwa da yawa wanda kai kanka ka san abin da ka kai gona matacce ne, domin masarar da ka ɗauko ba mamaki ta shekara 10 a buhu tana ajiye, kaga matacce. Ka ɗauki matacce ka je ka binne, sai ka dawo gida kana haba, takin da na sa a gonan nan bana dole a samu amfani mai kyau. Ka binne matacce kana cewa takin zai maka mai rai. Shine Shekul Islam ya ce don ka shuka ka gama duk abin da zaka yi, laisa kafiyan fi husulin nabati, bal la budda min rihin murabbiya, dole sai an samu iskar da za ta ringa kada gurin, domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala idan zai yi halitta, wannan halittan akwai gwargwadon zafi da ake buƙata halittar ta samu. Temperature na wannan ƙwayan da ka binne a gurin, temperature sai ya zamanto yana da zafi daidai kima. In ya ɗara, ƙwayar za ta ƙone, in ka tona ya ganta ai ta babbake. In ya gaza, wannan ƙwayar ba za ta samu abin da take nema ba, saboda haka ba za ta girma da wuri ba. Ba mamaki a yi wata 5 kana ta zuwa ana noma, da ƙyar nan kaga ta fito, saboda ba ta samu abin da take buƙata na iska, na ruwa, da abubuwan sinadarin da ke iya sanya ta har ta fitar da shukan ita kanta ba. Shekul Islam ya ce wala budda min Sarfil intifa'i anhu. Sannan kuma bayan duka bukatu sun samu, duk abin da ake nema game da shuka ta fito an samu, to sannan kuma dole sai an nemi abin da ake cewa farkul intifa, sai an magance fitinan da ke iya hana ta kuma tsira. Ka yi ƙoƙarin kawo abin da zai taimaka mata ta tsiro ko, to sai kuma ka yi ƙoƙarin hana duk abin da zai iya hana ta fita. Don haka dole sai ka nemo mai gadin gonan, ko ka ɗaura dodon gona, ko a kawo tarko a kafa, ko kana ta tsaro kenan, aiki ya same ka. Saboda haka bayan ma ta fito akwai buƙatar ka kare ta daga abubuwan da za su iya zama illa gare ta.
Sai ka sa mata magani wanda ke hana cututtuka da dama. Wato kafin shukan ya fito har ya yi amfani a ci, abubuwan suna da yawa. Don haka in ɗan adam ya ce zai dogara da sababi, ya halaka, saboda sababin ba guda ɗaya ba ne, in ji Shekul Islam. Yace wanne zaka dogara da shi, wanne ne ba zaka dogara da shi ba. Wa zawal al mawani wa kullu dhalika bi qada'i Allah wa qadarihi. Yana cewa fala budda min tamami shurut, kafin buƙatar ɗan adam ya cin mata, wato shi ɗan adam ya cin mata, dole sai ya zamanto sharuɗan cimma wannan buƙatar sun cika. Wa zawalul mawani, sannan kuma ya zamanto abubuwan da za su hana a samu cimma buƙatan duka an kawar da su. To wanda zai iya wannan aiki ba ɗan adam ba ne, Allah ne kaɗai. Shi yasa manzon Allah ya ce wallahi duk ƙoƙarin da kake yi, wasta'in billahi, ka riƙa neman taimakon Allah kawai, saboda ƙoƙarin naka takaitacce ne, sannan wannan ƙoƙarin naka ba zai samar maka kai abin da kake neman ba. Amma in ka hada da Allah, to shi Allah ya san abin da ka sani da ma wanda baka sani ba, sai ya baka gudunmawar, sai ya baka taimakonka, nan da nan sai ka ga an cimma buƙata. In ka duba Sharhu Riyadus Salihin, littafin Ibn al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, mujallal na 3 shafin 68, Ibn al-Uthaymin ya ce ya'ani ba'da an taharif, abin da manzo Allah yake nufi bayan kayi ƙoƙari, wa tabzulul juhda, ka bayar da duk iya ƙoƙarin da ake son a ce mutum ya bayar ta wajen cimma buƙatar ka, wa tasta'inu billahi, sannan kana neman taimakon Allah, wa tastamiru, kuma ka ci gaba. Domin abin da ke faruwa kenan, ake samun naƙasu ta wajen aqida, wanda zai yi watsi da sababi ya koma dogaro da al-musabbib. Mutum ya yi watsi da sababi ya koma dogaro da al-musabbib, shine Allah. Allah zai bani, don haka babu ruwana da amfani da sababi. Sai ka yi ƙoƙari ka dage wajen neman sababin da zai baka tsaro. Idan ka nemi sababin da zai baka tsaro, to sannan kuma sai ka ringa addu'a Allah ya sa wannan. Bayan ka gama ƙoƙarin ka, sai kuma al'amarin ya zama to sakamakon da aka samu ba wanda kake so ba ne. Ibn al-Uthaymin ya ce walakin Allah azza wa jalla ghalibun ala amrihi. Yana cewa fala taqul law anni fa'alta lakana kaza wa kaza. Ka gama ƙoƙarin ka sai zama abin da kake nema baka samu ba, to kar ka ce dan ban yi kaza ba ne. A'a, iyakan naka kai, li anna hadha amrun fawqa iradatika, abin da ya faru ya wuce iyawanka. Don haka wauta ne mutum ya ki amfani da sababi. Kamar misali, kana karatu, kana neman ilimi, kai dan makaranta ne, sai kana neman malamai su baka addu'an da zaka ci jarabawa. Dan saboda haka idan aka baka addu'an cin jarabawa, lokacin jarabawa yayi, sauran ɗalibai suna ta karatu, shi sai kwanta yana bacci. Ai malam wane ya ban wani lakani. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yaya za ka ki amfani da sababi? Me sababin cin jarabawa? Karatu. Lokacin da kake karatun nan kuma manzo Allah ya ce kar ka dogara da karatun nakan, wasta in billah, ka nemi taimakon Allah. Don haka kenan za ka yi karatun kuma ya zama ka hada da addu'a. Bayan ka gama dagewa ka yi karatun, ka hada da addu'a, sai zaman to aka fito da sakamako ka faɗi, sai ka karkace lau anni fa'altu kaza wa kaza, magana ta kare. Wannan al'amari ne na Allah. Saboda cewar wane ya ci, kar ka yi mamaki ma ba ilimin mutum ba ne. Ana iya sanya masu makin a sa wani ba ƙauye wanda ba shi da ilimi, don haka sai kai sa'a takardanka ta faɗo hannunsa, sai baka maki 100. Shi bai ma san yadda ake ba da makin 100 ba, sai baka ya ce ai duk garin nan ba mai ilimin wane. Ba san cewa wani ba ƙauye ne mai ba da makin yayi kuskure ya rubuta mana maki 100 ba, shi jahili. Saboda haka hanyoyin samun gasunan da yawa, amma dogaro da Allah shine mafi muhimmanci. Fal insanu idza bazala ma yastati'u bazlahu, don haka dan adam idan ya bayar da iya ƙoƙarin da zai bayar, wa akhlafat al umur, fa hina idhin yufawwidu al amra ila Allah. Ya kasance ka iya ƙoƙarin da zaka yi, sai ya zamanto al'amura kuma suka canza ba yanda kake so ba. Abin da ya same ka a wannan lokaci, sai ka mayar da al'amarinka ga Allah Tabaraka wa ta'ala, li'annahu fa'ala ma yaqdiru alaihi, ma yaqdiru alaihi, ma abin da ya iya shi ne wanda ya aikata, wanda bai iya ba bai aikata ba, wancan kuma aiki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai dai akwai mushkiloli game da amfani da kalmar lau, wato da dai. Wannan kalma malamai sun yi magana sosai a kanta. Dalili kuwa saboda an samu ayoyin Alƙur'ani, haka kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam Waɗanda suka zo da bayanin da kuma ya saba wannan ka'idan, wato an samu ayar da ta zo da maganar dadai, kuma an samu shi kansa manzon Allah ya taɓa cewa dadai. Gashi kuma a wannan hadisi na Abu Huraira ya ce kada ka yi amfani da wannan wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza wa kaza, kar ka ce da dai na yi kaza, amma shi kansa manzon Allah ya taɓa faɗa. Don haka yasa aka samu mushkila wanda yake buƙatar ka gane ba kowace kalmar da dai ne take zama laifi ba. Yanda Allah madaukake ya faɗa cikin wannan aya ta suratu Ali Imran, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina kafaru, da ake cewa law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Na'am, law ɗin nan da ya zo cikin wannan aya ba kowace kalma ta launi take zama laifi ba. Abinda zai baka misali da wannan shine labarin da yake Sahihul Bukhari, kitabu ahadithil anbiya, babu hadithil khabir ma'a Musa alaihi assalam. هذا صحيح البخاري حديث ندبو أكد 220، حديث أبي بن كعب كما عبد الله بن عباس. النبي صلى الله عليه وسلم يماد الأبائر يتي أن موسى قام خطيبا في بني إسرائيل، وترانا أن موسى يا ميكي ينا وبنو إسرائيل جوابي. فسئل أي الناس أعلم، سأكي وأن موسى عليه السلام تنبيا a duniyan nan wani mutum ne ya fi ilimi? Faƙala sai Annabi Musa alaihi salam ya ce ana, ni ne. Ya kaga Annabi Musa ya faɗi gaskiya ne, saboda shi a sanin sa ai babu wanda ya fi shi ilimi, ba kuskure ba ne. Ya ce ni ne na fi ilimi. Yana jawabi ne aka ce wa ya fi ilimi a duniya, sai ce ni. Fa taballahu alaihi, Allah kuma sai masa faɗa ya ce a kai kuskure. Islam ya rudda ilma ilaihi, dalili ko ba wai saboda ya fi ilimin ba ne, amma rashin mayar da ilimin ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am, kana da ilimi, amma kuma ilimin Allah ya fi naka, don ku shi ya baka. Don haka ko da kana da ilimi, ko da ka fi kowa ilimi, aka ce wane wa yake da ilimi, ka ce to Allah shi ya fi sanin wa ya fi ilimi. Kenan ko da kai ne mafi ilimin, Allah ke gaya wa Annabi Musa alaihi salam. Fa qala lahu bala. Annabi Musa alaihi salam, Allah madaukake ya ce masa ba kai ka fi ilimi ba. Sai ya ce to yaya zan yi, ay rabbi wa man li bihi, ko wata riwaya ce ay rabbi wa kaifa li bihi, ta ya za a yi in samu haɗuwa da wannan mutumin da aka ce ya fi ni ilimi? Don Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa li abdin bi majma'il bahraini huwa a'lamu minka, ina da wani bawa, bawan nan yana wurin da tekuna biyu, koguna biyu suka haɗe, mahaɗan koguna guda biyu. Allah bai faɗa mana wace ƙasa bace, abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani kenan. Wannan bawan yana wata ƙasa, ƙasan tana daidai inda wasu koguna guda biyu suka haɗe, rafi biyu sun zo sun haɗe, to daidai gurin akwai wani bawa na huwa a'lamu minka, ya fi ka ilimi. Allah ya gaya ma Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa ya ce to ya Allah, ya za a yi in samu damar ganin wannan bawan naka? Da ya buƙatar Annabi Musa alaihi salam shine ya samu ilimi. Ka duba issa ce wacce manzon Allah ya bayar, labari ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar wanda yake kunshe da darussa masu yawan gaske. Daga cikin darussan, tun da annabin Allah zai tafi neman ilimi, akwai malamin da aka cire masa wannan aiki? Ya gwada maka babu malamin da zai ce yau ya koshi da ilimi, babu shi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya ma Annabi Musa. Annabi Musa ya ce to ya za a yi haɗu da shi? Sai Allah ya ce masa ta'khudhu hutan fataj'aluhu fi miktalin, ka ɗauki kifi ka sa a kwando ka yi ta tafiya, haisu ma faqatal huta fa huwa samma. Shi ma an ba shi sababi. In Allah ya ga dama zai ce je ka kai ta tafiya zaka ga wurin, amma sai aka samu sababin ganin malamin da yake so ya karatu gunshi, ya nemo kifi ya sa a kwando, inda kifin ya bata magana ta kare, a nan malamin yake. Za ka sai dai ka sa kifi a cikin kwando, kifi kuma ba a ce maka mai rai matacce, sai ka zama mai guduwun kana ce Allah kifin mai rai, an ce mai rai, to kifin karfasa, an ce kifin to wani iri na wani gari. To irin wannan tambaya shine banu Isra'ila suka yi har Allah ya halaka su. Idan Allah ya ce yi kaza, abin da ya zo fahimtar ka shi za ka yi kawai, saboda Allah yana hukunci ne da fahimtar ɗan adam, ya fi ka sanin kwakwalwarka. Don haka lokacin da zai baka umarni, ya ba da umarnin ne daidai abin da kwakwalwarka za ta fahimta. Ta ce ka ɗauki kifi ka sa a kwando ka yi ta tafiya, inda kifin ya ɓace nan malamin yake. Annabi Musa yake an gama, shi bai da dogon tambaya. Ya ɗauko kifi ya sa a kwando, ya ɗauko yaro sai zo mu tafi.
Saboda ba shi kaɗai kamata a ce ya samu ilimin ba. Manzon Allah ya ce wa akhadha hutan faj'alahu fi miktali, ya ɗauki kifi ya sa a cikin kwando, kun man talaka huwa wa fatahu Yusha'u bin Nun. Sannan da shi da Annabi Yusha'u bin Nun suka kama tafiya, za su tafi neman ilimi. Hatta idan aka yi sakhara, sun taho wani falalin dutse, wa ba'a ru'usahuma, sai suka dora kawunan su, wato za su dan huta wani dutse wanda ke mai faɗi da ke tafiyar ana yi ne a gefen kogi. Farafa Musa wa buqaraba al-hut, faraqada Musa wa buqaraba al-hut. Annabi Musa ya ki shingida bacci ya ɗauke shi, kifi kuma Allah ya sa masa rai. Don haka kifin nan sai ya tsalle, fa kharaja, ya fada, fa saqata fil bahr, ya fada cikin wannan kogi. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, fa amsaka Allahu anil huti jiryatal ma'i, duka inda kifin nan a cikin ruwan sai Allah ya tsare wurin. Ya zama to Allah ya sandarar da shi, kamar da kake ganin jirgin sama yana tafiya a sama, hayakinsa yana sandarewa ko? To haka nan inda duk kifin nan ya bi a cikin kogin sai Allah ya sandarar da wannan hanyar. Ga ta nan ana gani, wato abin mamaki wanda zai zauna a zuciyarka, zai zauna a kwakwalwarka, ba za ka taɓa mance shi ba saboda baka taɓa gani ba. Fasara misal tsaki, ya zama to hanyar kifin kamar wani window, kamar hanya ce, window ce, wato inda kifin ya ratsa. Fantalaka yamshi, bayan kifin nan ya faɗa ruwa ya tafiye shi, su kuma Annabi Musa da Annabi Yusuf suka farka daga bacci suka kama tafiya abin su. Baqiyata lailatihima wa yawmahuma, suka kwana suka yi ni, wato bayan wannan hutawar da suka yi. Hatta idza kana min al-gadi, wa gari kenan, bayan sun kwana sun wuni, qala li fatahu, sannan sai yake tambayan yaron naka wanda Allah ya ba mu labari cikin suratul Isra daga aya ta 62, me ya ce masa? Falamma jawaza qala li fatahu.
فلما جاوزا قال لفتيه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Falamma jawaza, lokacin da suka ƙetara, wato sun riga sun ƙetara wannan gurin da suka huta inda kifi ya bace, wato sun ƙetare wurin da Allah ya ce za su samu malami. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake lokacin da suka ƙetara, wa lam yajid Musa nasaba hatta jawaza haythu amarahu Allah, in ji Annabi Muhammad. Yace Annabi Musa bai ji gajiya ba tunda aka fito tafiyar nan sai da suka wuce inda Allah ya yi umarni a tsaya. Me yake gaya maka? Me yake karantar da kai? Wato babu lokacin da ɗan adam yake hasaran aiki sai lokacin da yake ganin yayi gwaninta. Wato daga lokacin da ka wuce abin da Allah ya ce ka yi, daga wannan lokaci aka daina rubuta maka lada, saboda ka aikin banza kake. Misali an ce ka yi sallah raka'a huɗu, to matuƙar kana raka'a ta ɗaya lada ake rubuta, na biyu lada ne, na uku lada ne, na huɗu lada ne, sai liman ya wuce raka'a na biyar sai mala'iku su rufe takardar, magana ta kare, yanzu malam ya wuce inda aka ce tsaya, kaga kenan ba shi da lada. To lokacin da duk kake ibada Allah yana baka lada. Annabi Musa yana ta tafiya bai gaji ba, saboda tafiyar neman ilimi, tafiyar neman ilimi ibada ce, don haka yasa bai gaji ba. Yana ta tafiya, amma da ya wuce iyakan gurin sai ji gajiya ta kama shi, saboda lokacin wahala kawai yake. Don Allah maɗaukaki ya gaya masa zaka tarar da shi a wurin da kifi ya bata. Laifin wa? Laifin Annabi Musa alaihi salam. An ce inda kifi ya bata ya kamata idon ka yana kan ina? Yana kan kifi safe, rana, yamma. Kun yi bacci kun farka da kai da yaron ba wanda ya duba, kun kai kuka kama tafiya. Don haka ba laifin Allah ba ne, laifin su ne da ba su duba kwando ba, shin akwai kifin ko babu. Kuma wannan yana gwada maka cewa annabawa ba sa cin abinci da yawa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce fantalaka yamshiyani baqiyata lailatihima wa yawmahuma, sun kwana sun wuni. Wai sannan Annabi Musa ya ce kai da kallaki na min safari na hada nasaba, yanzu dai kan mun gaji. Wa lam yajid Musa nasaba hatta jawaza haythu amarahu Allah ta'ala. Lokacin ne sai ya ce ma fa qala li fatahu qala ara'aita iz awayna ila sakhrati.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنساني إلا الشيطان أن أذكره فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Lokacin da suka wuce daidai wannan guri, Annabi Musa ya ji gajiya, ya ce ma yaro kawo abinci, atina gaza'ana gada'ana, Laqad laqina min safarina hadha nasaba. Qala, sai Annabi Yusuf ya ce ara'aita if awaina ila sakhara, ka zo lokacin nan da muka koma ga wannan falalin dutse, wato lokacin da muka huta a kansa, fa inni nasitu huta, na manta kifin ai, wa ma ansanihu illa shaytan an azkurahu, babu wanda ya sa na manta ku banda shaytan. Shaytan ya mantar da ni kada in tuna. Jingina mantuwa ga shaytan yana daga cikin ladabi na mutanen ƙwarai, kamar yadda ya tabbata a cikin waɗannan ayoyi. Annabin Allah yana jingina mantuwa ga shaytan, duk da cewa waye mai sababin mantuwan shine Allah. Saboda haka ake jingina alkhairi ga Allah kai tsaye, amma sharri ba a jingina shi ga Allah kai tsaye, sai dai a jingina shi ga sababi. Misali, idan ka sha magani ka warke, ba za ka ce Panadol ya warkar da ni ba, ka ce Allah ya bar lafiya, saboda sauƙi alkhairi. Amma in ka manta fa, ba za ka ce Allah ya sa na manta ba, duk da cewa Allah shine yayi sababi. Ai mantuwa tana da sababi ko? To sai ka jingina mantuwan ga sababi, ba za ka jingina mantuwan ga mai sababi ba. Me dalili? Saboda ladabi ga Allah, kuma saboda akwai abin da kai baka sani ba. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala duk hukuncin da ya mabawa alkhairi, amma saboda gajartan ilimin bawa ba za ka iya gane wannan hikimar ba. Don haka yasa ake son kada ka jingina wannan sharri ga Allah, saboda ilimin ka gajere ne, takaitacce ne, baka san illar da ke tattare da wannan yin hakan ba. Saboda haka yasa Annabi Yusuf yake cewa wa ma ansanihu illa shaytanu an azkurahu wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Lalle ina tunawa na ga lokacin da kifin nan ya fito daga kwando, ina gani ya fada cikin kogi, na tashi ina kallo ga hanyar da ya bi a kogin nan, ban manta shi ba, ajaban da ban mamaki. Kaga Allah ya sa hanyar da kifin ya bin ta sandare ne yasa? Saboda kar Annabi Yusuf ya manta kifi ya fada. Kaga Allah ya ta musu ishara ga wurin an zo, kun gane? Ana ta musu ishara ga wurin an zo inda za a samu malamin, za a samu karatun, amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya yake cewa shaytan ya kai sa suka wahala. To amma wahalar da suka yi nan kuma kar ka ɗauka ba su da lada, saboda ba da gangan suka yi ba. Wato duka wahala da mutum ya samu ta wajen ibadar Allah akan hali na kuskure ko mantuwa, Allah yana rubuta masa lada, baya samun zunubi akai. Wace wahala ce take zama wahalar banza? Ita ce wahalar da mutum yayi da gangan. Don haka in liman ya zarce raka'a ta biyar da gangan, sallah ta ɓaci, in ji malaman sunna. Amma idan liman ya zarce raka'a ta biyar a halin kuskure, sallah ba ta ɓaci ba, zai iya gyara ta. To haka al'amari yake, matuƙar kayi abu a halin kuskure, Allah madaukake yana baka lada akai. Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda manzon Allah ya ba da labari, ya ce fa kana lil huti saraban wa lahuma ajaba. Manzon Allah ya ce hanyar kifi ta zama daban, ta zama Allah ya kandare hanyar ga ta nan, kamar wato inda kamar wato inda ya zamanto kifin duk ya bi, Allah ya kandare da shi, ya zama kamar taga, wato kamar window. Sai ya zama to Annabi Musa da Annabi Yusha ya zama su kuma suna ta mamaki. Me Annabi Musa ya ce masa? Qala zalika ma kunna nabghi.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا.
Annabi Musa alaihi salam ya ce zalika ma kunna nabghi. Kifi ya bace, ya ce ya bace, ce abin da muke nema kenan, kifin ya bace, ba wai a gan shi ba. To zo mu ci. Sai suka juyo. Fartadda, Allah yake suka juyo ala asarihima, akan sawayen su kasasa, suna labari labari. Manzo Allah ya ce raja'a ya qussani atharahuma, wanda aka ce bayan sun bar gurin sai da suka yi tafiyan kwana da yini. Sai kaga dole sai sun duba ina muka taka jiya ko. To wannan shine fartadda ala asarihima qasasa, suna maganar can muka bai ci, a ba can ba ne, ta nan ne. Kaga wahalar da aka sha dan dai a haɗu da wannan malami a samu ilimi. Hatta in ta haya ila sakra, har dai suka dawo ga wannan falalin dutse. Fa idza rajulun musajjan bi thawbin, sai ga wani mutum nan ya rufe kansa da mayafi. Sai sallama Musa alaihi, Musa ya masa sallama, faraja alaihi, ya mayar masa. Kaga wannan ya nuna maka sallaman nan ita ce dai hanyar gaisuwa hatta wajen annabawan Allah. Annabi Musa ya masa sallama, ya mayar da sallama. Fa qala, sai ya ce wa anna bi ardika salam. Qala ana Musa, ni ne Musa. Da ce masa ni ne Annabi Musa ba.
Ka duba yadda annabawa suke da tawali'u. Malam Musa, Annabi Musa, Sheikh Musa, ni ne Musa. Shi kuma sai ya ce masa Musa bani Isra'ila. Musa da muka sani na bani Isra'ila ko wani Musa? Dan Musa suna da yawa. Shi ne Allah ya faɗa mana cewa fa wajada abdan min ibadina.
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا، آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Fa wajada abdan min ibadina, sai suka tarar da wani bawa daga cikin bayinmu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba shi kadai ba ne ma bawan Allah, suna nan da yawa. Don kada in an gama zancen ka ɗauka Alkhabir shine malamin da ya fi kowa ilimi duniya, sai Allah ya dace magana. Fa wajada abdan min ibadina. Shi ma Alkhabir da ake magana da ya fi Annabi Musa ilimi ba shi kadai ba ne, bawa ne cikin bayinmu. Ya tarar da wani bawa cikin bayinmu. Ka duba yadda Allah ke tsora mu akan aqida dan ya gwada mana ga abin da ya kamata mu fahimta tattare da ilimi na Allah. Fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina, mun bashi wata rahama, ba duka bace ma, don haka yasa rahama ta zo nukura. Mun bashi wata rahama daga cikin rahamar mu, ba wai duka rahaman namu muka ɗiba muka ba wa Alkhabir ba. Wa allamnahu min ladunna ilma, sannan mun sanar da shi wani ɗan ilimi daga cikin ilimin da mu muke da shi. Don haka waye ne ilimi? Shine Allah. Qala lahu Musa.
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce to hal attabi'uka, ka yadda in bika, ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, kan cewar ka karantar da ni shiriya daga cikin ilimin da Allah ya baka. Wanda wannan yana nuna maka cewa ba daidai ba ne kawai ka ɗebi kaya ka tafi gari, ka zo gidan malami ya fito daga cikin gida, lafiya, ai na zo karatu. A haka kawai ba neman izini ba. Kaga Annabi Musa sai da ya tambaye shi hal attabi'uka, ka yarda in bi ka? Sannan kuma idan za ka yi karatu gurin malamin sai ka gaya masa irin ilimin da kake nema ya karantar da kai, don ba sharadi ba ne ya zama to abin da kake neman malami yana da shi, saboda shi ilimi baiwa ne. Allah yana iya ba ma wani ilimin luga amma ba shi da ilimin tafsiri, ko yana da ilimin tafsiri ba shi da ilimin hadisi, ko yana da ilimin hadisi ya zama to ba shi da ilimin tarihi, ko yana da su duka amma ba fiqihu. To kai kuma fiqihu kake nema daga garin ku. Shi yasa Annabi Musa ya gaya ma al-Khadir hal attabi'uka ala an tu'allimani, bai shiru ba, mimma ullimta rushda. Ilimin da nake so ka karantar da ni ilimi ne na shiriya, saboda ta yi annabi al-Khadir yana da ilimi ma na zaman duniya, to amma shi Annabi Musa dai ilimin da ya zo nema ilimi ne na shiriya. Kaga ya ayyana irin ilimin da yake so ya ɗauka, sannan kuma ya nemi izini wajen malamin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qala na'am. Lokacin da al-Khadir ya tambayi Annabi Musa, Musa bani Isra'il, sai ya ce na'am, ataituka litu'allimani mimma ullimta rushda, na zo ne saboda ka karantar da ni ilimi na shiriya daga cikin ilimin da Allah ya baka. Kala sai ya ce ya Musa, ya ce Musa, ya kai Musa, bari ma kaga kenan za a mai matashiya wanda ita ma ilimi ce, za a masa matashiya, matashiyan ita kanta ilimi ce, da ma ya riƙe ta da ya samu karatu. Inni ala ilmin min ilmi Allah. Ka ganni ina da wani ilimi, amma ilimin ba nawa ba ne, daga cikin ilimi ne na Allah, allamani Allah, wanda Allah ya sanar da ni, la ta'lamuhu, wanda kai baka sani ba. Wa anta ala ilmin, kai ma kana da ilimi, min ilmin lahi, daga cikin ilimin Allah, allamaka Allah, wanda Allah ya sanar da kai, la a'lamuhu, wanda ni ban sani ba. Meye wannan matashiyar take nufi? Ka koma gida kawai kai haƙuri da wannan ilimin da Allah ya baka. Ilimin namu daban-daban ne, kuma ba za mu taɓa samun kyautan da Allah ya ba mu wannan ba. Kyauta na daban, naka daban. A wannan baya nuna maka cewa wai mutum ya zauna kare tafi neman ilimi. A'a, ai kaga sai da ya tambaye shi, da ya ce masa Musa ne, sai ya ce Musa bani Isra'il, saboda ya san wani Musa. Da ya ce masa eh Musa bani Isra'il, ya ce to ai annabin Allah ne wannan, ba wannan za a zauna karanta da shi ilimi ba ne. Ce kai ko ma kai aiki da ilimin nan da Allah ya baka, tunda ba ƙaramin mutum ba ne kai.
Ni in yi aiki da nawa ilimin. Kaga ya san irin ilimin da Allah ya ba mu Annabi Musa kenan. Me yasa ya sani? Saboda shi wancan malamin bai shahara ba, amma Annabi Musa kuma ya shahara. Ba abin mamaki ba ne kaga mutum ya shahara, duniya ta san malam wani, alhali kuma ba shi ya fi ilimi ba. A garin da yake akwai wanda ya fi shi ilimi. Baiwa ce Allah ya bashi ne ya shahara, wannan kuma Allah ya bashi baiwar yawan ilimi, sannan kuma Allah ya hana shi yadda duniya za ta san shi. Don haka ɗaukaka ba ta ta'allaka da shahara ba, kamar yadda ilimi bai tsaya kan Annabi Musa ba, saboda duniya shi ta sani ba ta san Annabi Al-Khadir ba. Don haka sai ya riga ya san Annabi Musa, dan Annabi Musa shahararre ne. Yace ka koma ka yi riko da ilimin ka. Amma Annabi Musa sai ya ce hal attabi'uka? Kaga kenan ɗalibi ya kamata ya zama mai naciya ko? Sai na ji bayanin ka, amma ka yadda in bi ka din ko kuwa a'a? Wannan dukkan bayan da kake ba ita nake so ka min ba. Ka yarda in bi ka gafarta malam ko kuwa a'a? Kada sai ya ce masa innaka lan tastati'a.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Ci gaba.
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟
Yana ce ni dai sai dai ka bani damar in bi ka. Annabi Al-Khadir ya ce masa innaka lan tastati'a ma iya sabra. Kaga inda aka samu matsala ta biyu kenan. Tafiyan da ni ma ba za ka iya ba. Ilimin da za ka yi haƙuri wanda Allah ya baka yayi ma, sannan in ka ce ma za ka bi ni, tafiyar da ni ma ba ta yi ba, saboda halina daban da halinka. Kaga ka tafiya ba ta yi wa ko? Don haka da zai ma yi haƙuri da ya fi masa. Amma Annabi Musa yana da naciya, kuma haka ya kamata ɗalibi ya zama. Ya ce masa ni dai ka yarda in bi ka, zan yi ƙoƙari in ga na yi haƙuri. Sai ya ce masa to nan kuma ka yi kuskure, wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra? Ya za ka yi kace za ka yi haƙuri akan abin da baka ma samu labarin sa ba tukun? Ni da na san halina na san baka iya zama da ni, ka ce za ka iya, ya za a yi ka iya abin da baka san shi ba? Kaga daga lokacin ma ilimin ya fara fitowa ko? Kada sai ya ce masa
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء، فلا تسألني عن شيء حتى أحدث. قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Qala satajiduni insha Allah sabira. Yace masa insha Allah zaka same ni mai haƙuri. Wala a'si laka amra, kuma ba zan saba maka wani umarni da zaka bani ba. Kenan duk inda aka ce wani ɗalibi ne, ya kamata ya zama mai ladabi da biyayya ko? Ashe dole malami a yi masa biyayya. Shi yasa Annabi Musa yake ce masa wala a'si laka amra, ba zan saba maka umarni ba, zaka same ni mai haƙuri. Me yasa aka ce Annabi Musa ya faɗi haka? Saboda lokacin da ka je neman ilimi wajen malami, kar ka ɗauka malamin nan yanda yake da ilimin kuma yana da hali. Nan ma wata baiwa ce daban. Ilimi yana zama daban, kyautar aiki da ilimin shi ma kuma wata baiwa ce. Ba kowaye Allah yake haɗa masa biyun ba. Allah ya baka ilimin ya kuma baka damar aiki da ilimin, don haka a zauna lafiya da kai yana da wahala. Wani zaka samu yana da ilimin amma halinsa ko kafiri bai kai shi muni ba. Saboda haka ba shi da daɗin mu'amala. Wannan dalili yasa in kana son ilimin nashi to sai dai kai haƙuri. Ai kar ka ce wani mutumin banza ne yake zan zauna yi karatu gunsa. A ilimi ka je nema, matuƙar halinsa ba wai lalacewa su ta sashin aqida ba ne. Dan malamai sun ce duk mutumin da aqidarsa ta baci to ba a neman shiriya wurin sa. Ilimin da Annabi Musa ya je nema yana cewa min ma ulimta rushda, ilimi ne na shiriyar Allah. To tunda ilimi ne na shiriyar Allah, ya kamata a samu malami da halayya na masu shiryar da bayan Allah. Idan ka tafi neman ilimin addini to ya kamata ka yi la'akari da halayya da kuma aqida na malami, babu shakka. Saboda in baka yi la'akari da aqidarsa ba, ƙarshen ta ɗora ka a mummunan hanya. Amma dan hali na zamantakewa wannan dole ne sai kai haƙuri, tunda halin ku ba zai zama ɗaya ba. Abin da kake so ba shine wani yake so ba. Za ka same ni mai haƙuri ko ba zan saba umarninka ba. Sai ce to tunda ka
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء، فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Kala sai ya ce masa to tunda ka nace sai mun tafi tare, to ga sharadi.
Wanda ya kamata kuma ɗalibi ya sani, ba yanda za ka je gaban malami da nufin neman ilimi bai baka sharadi ba. Akwai sharadi abin da malami ke so, in ma ta sashin halayyarka ko ta sashin shi halayyarsa, saboda kowa ya san kanshi. Saboda haka yasa Annabi Al-Khadir kafin a yi tafiyan ya ba da sharadi, saboda kowa ya san kanshi. Saboda haka yasa Annabi Al-Khadir kafin a yi tafiyan ya ba da sharadi. Wannan ya gwada maka malami ne. Dan in da ba malami ba ne ba zai ba da sharadi ba, sai tafiyar ta an so mayanta sai ta ɓaci. Kamar yadda nake faɗa, kuskuren da aka samu kenan tun lokacin neman yanci a Najeriya, ya kamata mu haɗa kai da kafirai mu samar da ƙasa guda, sai ya kamata ya ka zauna ƙasa guda, ba a yi sharadi ba. Rashin sharadin nan shi yasa har zuwa yau ba mu zaman lafiya. Amma sai ƙarya muke wa juna, one nation, ƙasa guda, in peace and unity. To ina peace, ina unity? Saboda babu wannan sharadi tun da aka sami yanci har zuwa yau babu ci gaba. Dalili, saboda ka kawo wata jama'a mai wata al'ada, mai wata addini, zaka hada da wata jama'a mai wata al'ada, mai wani addini, ka ce wai an mai da su kansu ɗaya. Ka san ka haɗa ƙarya, ka haɗa wuta da auduga, ka ce a zauna lafiya, ba zai yi ba. Amma da a ce lokacin da aka zo za a yi zaman, za a ba da yanci, to yanzu tun da za mu zauna ƙasa ɗaya, kun san mu musulmai ne, kuma kun tuna Shehu Usman ko mujaddadi ne wajen jihadi da sauransu. Don haka muna da abubuwa na shari'a, muna da ƙa'idojinmu, in kuna son mu zauna to ga su, su ma inda nasu na kafirci su faɗa, in za mu iya yarda, to in baya yiwuwa sai kowa ya kama gabansa. Sai aka ce a'a, a zauna ƙasa guda. To shi yasa Allah yake ƙarya kuke, kuma har yanzu ba a samu zaman lafiyan ba. Malamin ƙwarai kafin ka yi tafiya da shi sai ya baka shari'a. Dan gaskiyar magana kenan, saboda ɗan adam inda duk aka samu mutum biyu sun haɗu, dole za ka samu hali ya bambanta. Abin da kai kake so ba shi ne nake so ba. Sannan abin da kake gani yana da kyau, ni kuma ina ganin ba shi da kyau. Kai kana ganin a tafi gabas za a ci nasara, ni kuma ina ganin nasara tana ta yamma. To haka mu'amala tsakanin mutane ba ta samar da maslaha sai an mata shara'i. Wannan dalili yasa kake gani aka samu babi na al'uqud, yanda ake kulla yarjejeniya tsakanin mutum da mutum, kuma shari'a ta ba da muhimmanci ta sashin cinikayya. Dan in kaga da ciniki da shari'a, wato mulkin al'umma, babin su guda ne a fiqhu. Domin ciniki, ka zo sayan kaya na, zan baka, haka ne ko? Kana son kaya na, ni kuma ina son kuɗin ka. Dole sai an yi sharadi. Sharadi shi zan ga maka ga kaya na kuɗi kaza, kai kuma a kaza. To wannan shine kullawa ake. To haka nan ma mulki, yanda zaka mulki al'umma, yanda zaka yi shari'a da sauransu, duk suna babi na al'uqud. Kulla shi ake a zauna a yi yarjejeniya. Don haka in dai haka samu za a yi mu'amala tafiya tsakanin mutum da mutum, to akwai buƙatar ya zamanto an samu yarjejeniya tsakanin juna. Wannan dalili yasa Annabi Al-Khadir ya ce masa fa in ittaba'tani, idan ka bi ni, fala tas'alanni an shay'in, ko fala tas'alni an shay'in, kar ka yadda ka min tambaya akan wani abu. Ni kuma sharadi nake, saboda ilimin nawa ba irin naka ba ne. Ai dama ya gaya maka, kaga ilimin zahiri ya za a ga abu ba ai tambaya ba, amma ilimin baɗini kuma in ka gani shiru. To ilimin kashi biyu ne. In ka bi ni, fala tas'alni an shay'in, akun ka min tambaya game da wani abu da na kaga na yi ko na faɗa, hatta uhdisa laka minhu zikra, sai ni na maka bayani game da wannan al'amari, kuma sai lokacin da na ga dama. Saboda shi karantar da ɗalibi ana yin sa ne akan ilimi. Akwai lokacin da ake gani yafi dacewa a gaya ma wannan ɗalibi, mai yiwuwa sai bayan ya samu shekara 5 yana karatu a gaban malami, sannan wannan babi a samar. Ai ko a ilimi irin na boko ma haka ne. Saboda haka yasa zaka samu littafai na aji na ɗaya ba irin na aji na biyu ba ne, ba irin na aji na uku ba, irin na aji na huɗu ba. Saboda haka idan ɗalibi yana aji na ɗaya zai ce a samar littafin aji na biyar, kasan yayi zai. Don haka ba sharaɗi ba ne don ka zauna gaban malami ya baka kowane ilimi. Malamin yana da ilimin, ya san abin sama da shekara 10, amma saboda kai irinka mai yiwa, saboda ya ga kai mai gardama ne, to wannan ilimin ba yanzu ya kamata a baka ba, bari a fara baka ilimin da zai sa ka yi laushi. Ko ya ganka kai mai jayayya da sauransu, to akwai babinka. In ya ganka mai rauni, baka da ƙarfin ɗaukan karatu, ya ce to wannan babin ya kamata a tsallaka, ba shi za a ba mu wani ba. Saboda haka sai lokacin da malami ya ga dama Zai karantar da ɗalibi. Don haka kuskure ne ka ce malamai jahilai ne, saboda kai yanzu ka gano wani abu wanda malamai ba sa faɗa. Misali, in kana karatu za ka riƙa cin karo da abubuwa da dama wanda ba mamaki ba ka taɓa jin wani malami a Najeriya ya fito ya magana kai ba, amma gashi a littafi kana karanta shi. Idan ba ka da basira sai ka fito ba mamaki a gidan rediyo ka ce malaman Najeriya duk jahilai ne. Ga babi nan, ga abin da Allah ya faɗa, a ce duk sun haɗa kai sun ƙi gaya mana, to gashi na gani ƙarya suke. A to a ka sani ba shi kai ne makareci. Saboda ilimi lokacin da kake samun sa kamata ya zama kana adana shi, amma sarrafa ilimin yana buƙatar sanin yanayin da ya dace. Malami ba zai gaya ma ɗalibinsa ilimi ba sai ya ga dacewar ɗalibin a bashi wannan ilimi a lokacin da ya gani, to sannan sai ce to ga ilimin nan. Don haka yasa ya ce mar in ka bi kar ka mai tambaya, ba na son garaje, sannan ka ƙyale ni sai ranar da na ga dama sannan zan ma bayani. Don haka in za a shekara 10 ya dai kai shiru, malam dai yayi na ga abin mamaki baki na alaikum. A za ka yi haƙuri sai ranar da ya ga dama sannan sai ya ce maka to ga bayani. Annabi al-Khadir ya ba shi wannan sharadi a kafin su fara tafiya. Na za mu takaita, in Allah ya kai mu gobe sai mu tashi cikin wannan labari insha Allah. A cikin abin da muka faɗa akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi. Wannan ya ce shin ya halatta Allah ya halicci duniya da lahira don waye? Tambayan da yake kenan. Allah ya halicci duniya don a bauta masa. Abin da ya faɗa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Shike nan ya faɗa mana cikin Alqur'ani, wa ma khalaqtul jinna wal insa, kamar yana nufin wa ma khalaqtud dunya illa liya'budun, ba halicci duniya ba sai dan mutane su bauta ne. Cewa an halicci duniya dan manzo, wannan magana ba ta da hujja ingantacciya. Ka zo fatawar lajina mujallal na farko shafin 469. Mai wannan tambayar kuma yana cewa mutum ne kuka samu matsala da shi sai ya daina magana da kai, kuka kai kana ta ƙoƙarin yi masa magana amma ya ƙi amsawa, shin ina mafita? Mafita shine ka ci gaba da yi masa magana da kuma sallama. A duk sa'ilin da kai masa sallama in bai amsa ba, Allah da kansa yake amsa maka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake ma ɗan uwansa sallama yana ƙoƙarin shirya tsakaninsa da ɗan uwan shi, wancan yaki, to Allah ya yi alkawari wannan mutumin zai ɗaukaka shi sama da wancan har abada. Saboda haka ina za ka sa ido, kai ne kake gaida shi yana mircici, yana cijewa, yana wani kau da kai, to kai za ka ga Allah yana ta sa albarka a al'amuranka, shi kuma yana lalata nashi. Wato har abada shi yana yi ne saboda yana son ku yi gaba ko me ainihin sakamakon gaba? Masu gaba suna gaba da juna ne dan wani ya fi wani ko? To tun da shi ya sake kai kaki kana riƙe da shi, Allah sai alkawari zai bashi ɗaukaka saman ka har abada. Tun da gaban kake so ka ga kasawan shi, da shi kuma zai samu taimakon Allah. Saboda ko da yake ku haɗu zai ce maka assalamu alaikum, yana maka addu'a, yana kira maka sunan Allah. Haka bayanin Ibn al-Uthaymin yake na cikin Liqa'atul Bab al-Maftuh mujallal na shafi 362 da Fiqhul Akhlaq. Mun sha karanta irin wannan tambayoyi, mujallal na farko shafin 62. Mai wannan tambaya kuma yana cewa ni mutum ne mai matsalar yawan hutu, har nikan yi alwala sau uku a sallah guda, gashi kuma ina matuƙar kwaɗayin kiyamun layl, ina mafita? Kuskuren farko shine aiki da jahilci. Da ya yi tambaya da bai kai ga wahalar kansa har ya maimaita alwala sau uku a sallah ɗaya ba. Abin da shari'a ta nuna shine idan Allah ya jarabce ka da kamar rashin lafiya haka, Allah ya nufa ka samu da wani rashin lafiya irin na yawan hutu ko yoyon fitsari, duk babu su guda ne. In ka duba fatawar lajina mujallal na 5 shafin 451, wannan ita ce amsa. Abin da ake so da kai alwala ɗaya za ka yi. In ka yi alwala ɗaya, to duk sallar da za ka yi na wannan lokaci za ka yi da sallar da farillan da nafila, duk za ka yi da wannan alwala. Illa dai kawai bayan ka yi sallar da nafilu na wannan lokaci, to ba za ka sake wata sallah ba sai ka sake wata alwala. Wato alwala ɗaya za ka yi a kowane lokaci. Kamar misali yadda yake faɗa yana buƙatar qiyamul layl.
Idan yana qiyamul layl din da yana so yayi ne bayan an gama isha, to idan yayi alwala ɗaya ta ishe shi sallar isha, kuma bayan an gama isha yayi qiyamul layl har zuwa ƙarshe. Ko da yayi hutu lokacin da yake sallar isha ko qiyamul layl, wannan hutun bai warware alwalar shi ba. Shi alwalarsa daban take da ta sauran jama'a, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar da malaman sunna suke bayani. To wannan kuma yana cewa ma'aurata biyu ne suka samu saɓani, sai mijin ya rubuta takardar saki amma bai kai ga ba matar ba, sai ya adana ta a wani wuri. Ita kuma sai ta ga takardar ta ɗauka ta kai wa iyayenta a gida, ta nuna musu ka karanta gashi na sake ki. Ya ce ya matsayin wannan al'amari? To auren da bai mutu ba, aure yana nan. Ko da a ce ta ga takarda an rubuta an sake ta, domin mijin bai riga ya danka takardan a hannunta ba. Innamal a'malu binniyati. Saboda takardan tana wakiltan harshensa ne. Asali saki ana yi ne da harshe. Na sake ki, wanda shi kalma ita ce kalmar na sake ki, ita ce ainihin abin da ake so ya zamanto, wato mutum ya faɗa lokacin rabuwa da mace. To saboda rashin sa ko saboda hujja dan ƙarfafa dalili shi sai a rubuta. To ya rubuta bai riga ya bayar ba, kaga ya nuna kenan ya rubuta yana da azamar abin amma bai riga ya yi niyya ba. Don da ya yi niyya da ya bata, tun da bai bata ba, bai niyya ba, ya aje ne. Don haka dan ta gani ta ɗauka, wannan saki bai yiwu ba, aurenta bai mutu ba. Duba fatawa Allah na mujallal na 20 shafin 201 da bayanin Ibn Hazm cikin Al-Muhalla mujallal na 10 shafin 190. Wannan kuma ya ce ina da yar uwa da aljani ya shafe ta, bata iya samun damar yin sallah ba, saboda duk lokacin da ta tashi za ta yi sallah sai ta faɗi. Don haka idan lokacin sallah yayi sai ta ɗaure niyya tana zaune. Sai ya ce yanzu Allah ya kawo mata sauƙi ta warke, to za ta rama sallolin ne ko wancan niyya ta wadatar mata? Da ka gani da yake ya kai inda abin ya harɗe masa sai ya haɗa da tambaya. To me yasa tun lokacin farko ba a yi tambaya ba? Da ta kasa sallah, wa ya ce ta yi niyya ta zauna? Kaga an yi hukunci da jahilci, sannan kuma daga baya aka gani hukuncin da akwai rudani, shine aka dawo kuma ake cewa me za a yi? Saboda shi kansa ya sani abin da aka hukunta ma wannan mata dai sallar ba ta yi ba. Don an ce ta yi niyya ta zauna, wato nufin sa in ta yi niyya ta zauna shi kenan sallah ta ƙare. Ta ɗaure niyyar na yi sallah kawai ta zamanta. Kun ji ba wannan hukuncin da ya hukunta, sannan kuma daga baya sai ya gane kai wannan hukuncin anya a ce sallolin da sun yi, mutum ya kulla niyyar na yi azhar shikenan an rubuta masa azhar ta yi. Wannan jahilci ne, bai kamata ba. Abinda aka ce duk wanda hankali ya fita jikinsa, in ma ta hanyar aljani, hanyar aljani ko yakan zo ta hanyar taɓin hankali ko kuma hauka tsantsa, wanda ya zamanto ya rasa hankalinsa ta kowace hanya har sallah ta wuce shi ba zai rama ba, saboda ba mukallafi ba ne a wannan lokacin. Saboda haka duk sallolin da suka same ta ba ta cikin hankalinta, wannan sallah Allah Tabaraka wa ta'ala bai ce ta yi ba, in ma ta yi ba ta da lada, saboda sallah an wajabta shi ne akan mukallafi, ita ko lokacin nan ba ta cikin wannan hanya. Amma ga wanda hankalinta ya rabu da ita kenan, don akwai wanda aljani kan taɓa ta amma kuma ba ta rasa hankalin gaba ɗaya, wato shi ake cewa shafan aljani, masul jinni kenan. Aljani ya shafe ta bai riga ya buge hankalinta ba, saboda haka tana gane ka amma kuma tana cikin rudu. To wacce bata rasa hankalinta gaba ɗaya ba, matuƙar tana iya gane sallar za ta iya ibada, to ya kamata ta yi ibada nan. Idan kuwa ba ta iya yi ba a wannan halin saboda rashin ƙarfin jikinta ko gajiya irin wanda aljani ke sa wa mutum, to wannan dan za ta rama sallolin nan in bata yi su ba daga baya. Wannan shine abin da ke cikin littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, mujallal shafi na 150, da kuma Sahihu Fiqh Sunna. In ka duba mujallal na farko shafi 253 zaka ga bayani akai. Wannan yake ko ya halatta mutum ya shiga ɗakin matan babansa yana sanye da singlet da boxer? To ba maganar ɗakin baban matar babansa ba, wato al'auran namiji ya kamata ya yi tambaya a kai. Al'auran namiji shine tsakanin cibiya zuwa gwiwoyi. Idan aka ce boxer, ina nufin, ina ga kamar yana nufin ƙaramin wando wanda bai kai gwiwan mutum ba. Al'auran namiji daga tsakanin gwiwansa ne zuwa cibiyarsa, bai kamata kowa ya ga wannan gurin ba, kowa.
Allah ya sa mun gane. Wannan in ka duba fatawar Lajna mujallar na 6 shafin 160 zaka gani, duk da cewa akwai muhawara game da wannan matsala. Don haka bai dai dace ba mutum ya zauna hatta ko da a cikin gidansa ne ya zauna a cikin siffan da yake da naƙasa, amma ba laifi ba ne, saboda wanda duk ya gan shi ba maharaminsa ba, ba a cewa ya yi laifi, matuƙar maharamin abin nan ne kai, kamar matan babansa, ita wannan akwai haramcin aure tsakaninsu. Wannan kuma ya ce ya aurar da yarsa amma mijin bai ba ta abinci kuma babu ɗakin kwana, sai iyayen mijin ne suke kulawa da ita yarinyar. Daga baya suka ce su ma iyayen sun gaji saboda yau da gobe iyayen mijin su suke ciyar da yarinyar kuma sun ce sun gaji. Don haka suka koro ta gidana, ni uban yarinyar kenan. Sai na yanke shawara zan kashe auren, tunda shi kan gajiyarsa kenan ya kashe auren. To amma da ta fahimci haka ita yar tashi sai ta gudu ta koma gidan mijinta, duk da wahalar da take sha ɗin nan fa. Sai to menene abin yi? Abin yi kenan ka ƙyale ta da mijinta, ƙyale ta da mijinta, saboda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana shari'a ta yarda ma a yi yarjejeniya tsakanin miji da mata, babu ciyarwa, mu zauna haka. Shari'a ta yarda in matanka ta yarda ba za ka ciyar da ita ba, shikenan sai a zauna haka babu ciyarwa. Shari'a ta yarda matanka ta ce na ɗauke maka jima'i tsawon zaman mu, shikenan sai a zauna haka. Wato auren ana iya zama da shi a irin wannan gurguwan abin nan ɗin. Saboda haka ba laifi ba ne don ta koma ga mijinta. Dama ina ga kuskuren yana wajen shi uban yarinyar ne, kafin ya ɗaura mata aure ya kamata ya kiyaye wannan, ba bayan an ɗaura aure ba. To sai mutum ne bai yi sallar isha'i ba, sai zai tar za a fara tarawihi, ko zai iya bin su? Ai abin da ya kamata kenan. Ya kamata baka yi sallar isha ba, ka zo masallaci ka samu za a yi tarawihi, sai ka shiga. Niyyar ka sallar isha, idan liman ya raka'a biyu ya ce ya yi sallama, kai kuma sai ka miƙe ka ƙarasa biyunka, kaga ka samu ladan.